Labarin yaro mai suna Sani Aminu, mahaifinsa mai suna Audu. Sani Aminu Audu yaro ne wanda yanzu yake zaune a kan kujera yana buɗe littafi. Tarbiyyar da aka yi masa ta karatu ce, kwana a cikin ɗakin karatu. Babu ruwansa fitila tana da haske ba ta da haske. Wannan kuma da kuke gani a kan faifan bidiyo ɗan uwansa ne mai suna Nasalke, mahaifinsa Baudu. Wannan da yake zaune a kan kujera ɗan uwan nasa ne, wanda dukkaninsu burinsu guda ɗaya ne, su gaji kakansu. Sun taso suna ganin yanayin alfarma da kakansu yake da ita. Wannan iyayen yaro mai suna Sani Aminu ne wanda suka yi masa tarbiyya ta duk yadda za a yi ya gaji kakansa. Mahaifiyar ta daɗe tana zuwa wajen kakan, nan ma zuwa ta ta roƙi a naɗa ɗanta. Da kakan ya ƙi amincewa, sai iyayen guda biyu wanda dukkaninsu 'ya'yan mutum ɗaya ne nan suke zaune suna tattaunawa akan yanayin wa ya kamata a bari ya gaji kakan ba tare da rigima ta taso ba. Wannan da suke buɗe da littafi su ne iyayen Sani Aminu wanda suka koya masa karatu. Su kuma na ɗaya ɓangaren su ne iyayen Baudu. A nan ma wata tattaunawar ce suke yi bayan waccan ba ta haifar da ɗa mai ido ba. Kowa yana ganin cewa shi ya kamata a bawa. Wannan suna ganin cewa kuɗi shi ne, wannan kuma karatu shi ne. Kakan nasu duk yana jin abin da yake faruwa, nan yana zaune ne a ɗakinsa na karatu, yana buɗe littafi yana kuma nazari. Bai ce musu komai ba, bai kuma gaya musu waye zai gaje shi ba. Saboda haka lokaci ya ci gaba da tafiya a hankali. Watan wata rana kakan nasu ya yanke shawara. Da sanyin asuba ya fitar da sanarwa, ba ma a iyakacin cikin gidan ba har cikin gari, mutane kowa ya ji cewa yana so zai zaɓi wanda zai gaje shi, kuma kamar yadda kowa ya tunani ba a cikin 'ya'yansa ba ne, a cikin jikokinsa. Washe gari da ya fitar da wannan sanarwa ya kwanta gajeriyar rashin lafiya. Nan shi ne kwance a gida yayin da yake zaune yana tunanin menene makomar alƙalanta a cikin gidan nasa da kuma garinsu na Ekwatora. Lokaci ya ci gaba da tafiya a hankali, mutanen gari suka shagaltu da tattaunawa. Kowa ya fara ƙoƙarin janyo abokansa ɓangarensa. Wannan suna cewa wannan ne zai nasara. Nan ma wani wajen cin abinci ne a cikin garin suke ta tattaunawa, kowa yana gani waye zai nasara. Wannan su ce a'a Sani Aminu ne, wannan su ce a'a Baudu ne zai yi nasara. Ai 'yan gidan Nasalke Baudu an san su da dukiya. Kakan bai damu ba, yakan fito ma cikin dare ya dudduba garin, ya ma bi ta gefe-gefe na lokuna ya ji me mutane suke cewa. Bayan ya gama tattara dukkanin bayanai sai ya kirawo Sani Aminu yake gaggaya masa ga ƙa'idojin wannan abu. In dai yana so zai gaje shi, to kaza da kaza yake so ya yi. Yana nuna masa a cikin wannan littafin da yake hannunsa, yanda ya zauna shi kuma yake saurari. Har wasu alƙalan kakan nasa ya kirawo, dukkaninsu suka buɗe littattafai suna yi wa yaro mai suna Sani Aminu bayani. Za ka yi kaza, za ka yi kaza, ya kuma danganta da sakamakon da ka kawo mana. Bayan an gama da shi sai kakan ya kirawo ɗaya jikan nasa, wato Nasalke Baudu kenan. Aka kirawo har da mahaifinsa, shi ma ya zaunar da su. Kaza da kaza da kaza za ku yi. A ƙarshe kakan nasu ya bayyana musu cewa wannan fa gasa ce ya sa tsakanin yaran guda biyu, kuma aikin da ya ba su ba shi da bambancin wahala. Garuruwa ne kawai daban-daban ya tura su. Nasalke Baudu littafi ya ɗauka yake ta rubuta abubuwan da kakan nasa ya faɗa. A nan kakan ne ya haɗa su duk su biyu kafin su bar gida. Kowa da abin da ya rubuta, kuma kowa yake gaya masa ya fahimta. Su biyun suna kallon juna, amma ta ciki tana ciki.
Kakan yana gefe yana nazarinsu, bai ce komai ba, bai kuma yi ƙoƙarin yi musu dole sai ɗaya ya haƙura ba. Saboda haka dukkaninsu a nan ji suke yi tabbas su ne za su yi nasara. Ga wani dogon alƙalami nan a hannun Nasalke Baudu, yana jin cewa tabbas nasarar fa tana hannunsa, wuyarta dai kawai ranar da mahaifin nasu ya sa musu ta zo. Bayan sun kammala tattaunawa ne da sanyin asuba dukkaninsu suka fita suka bi dare. Nan bayan ma sun wuce ne titunan garin, ko sallama da mahaifansu ba su yi ba, bisa umarnin kakansu da suka bi. Mahaifin yana ganin suka ce za su tsaya sallaman mahaifan nasu ma za su iya bin su ko su yi wani abu, kuma duk wanda ya yi haka a ƙarshe ba zai nasara ba. Ba jimawa kwanaki suka wuce, waɗannan yara ga su nan sun dawo. Wannan shi ne Nasalke Baudu, jikan alƙali Oduduwa, kuma nan ya dawo ne riƙe da ƙullin abubuwan da ya ga jerin abokansa nan a bayansa, cikin alfahari yana murmushi kuma yana fuskantar mutanen gari da kakansa da iyayensa ya musu bayani. A cikin wannan buhu da yake hannuna gwal ne aƙalla kilogiram masu yawa, ninki guda uku na abin da kaka ya bani. Kakan nasu ya gyaɗa kai. Gaya wa dukkanin mutanen gari aikin da na baka. Yaron ya buɗe baki ya ci gaba da bayani. Da zan tafi ka bani gwal guda 10, ka ce na je maƙwabcin garinmu na Ikwatora na juya wannan gwal ɗin kuma na dawo maka da alheri. Baka bani zaɓi ba, kawai alheri ka ce. A ƙarshe na je na sai kayan da ake yayi na juya, na kuma dawo da gwal aƙalla guda 30 har da ɗoriya. Gashi a cikin wannan buhu, kowa ya gani irin bajintar da na gwada. Yana murmushi, yana bayani, yana kuma ɗaga buhun da yake hannunsa. Abokansa manya da yara da suke bayansa suna jin cewa fa nasara tasu ce. Kana ganinsa kai ka san cewa shi ne ya kamata ya gaji wannan gida, shi ma kuma haka yake ji a cikin ransa. A nan kuma ɗan uwansa ne Sani Aminu Audu, jikan Oduduwa. Shi kuma ya riƙe buhunsa amma babu alamun karsashi a kan fuskarsa. Dalili ko shi ne ya ji abin da ɗan uwansa ya samu, shi tsoron buɗe nasa buhun ma yake, shi sa ya ɗan riƙe shi a gaban ƙirjinsa kar wani ya wabce ya gani. Kai fa, gaya wa mutanen gari aikin da na saka da kuma abin da ka dawo da shi. Yaron ya ɗan yi jim ya karkata kai babu murmushi. Ni ma ka bani gwal guda 3 kamar yadda ka ba wa ɗan uwana, ka kuma ce na je maƙwabcin garinmu da yake yamma na Ikwatora na juya na dawo maka da alheri. Menene a cikin buhun? Ganin fuskar ɗan nasu sai iyayen nasa, musamman mahaifin Audu Oduduwa, ya ji zuciyarsa ta fara buga. Likkafani, likkafani kuma? Mutanen garin da suke baya sai suka cika da mamaki, masu gwalo na yi, musamman abokan ɗan uwansa. Ni da na je ban yi ciniki ba, tattara dukkanin mabuƙata da masu buƙata da marayu na garin ne na raba musu gwal ɗin da ka bani. A ƙarshe da zan taho shi ne suka bani wannan kyauta ta likkafani, suka ce na taho da shi. In ina ganinsa zai dinga sa ina tuna lahira kuma ina yin abubuwan alheri. Likkafani. Wasu ma daga cikin 'yan garin sai suka fara dariya, suna tunani ko so yake kakan ya mutu ya yi ya gada. Shi ko ya damƙe ɗan buhunsa a gaban ƙirjinsa, tsoro yake kan ma wani ya wafta ya buɗe cikin buhun ya ga cewa wasu likkafanin ma tsofaffi ne. Shi kansa dai bai san me yasa mutanen garin suka yi masa wannan kyauta ta likkafani ba. Tunda dai lokaci ya ƙure masa kuma da yarinta babu yadda ya dawo da likkafanin. Gashi yanzu yana kallon iyayensa yana ji kamar ya fashe da kuka. Kakan nasu ajiyar zuciya ya kuma koma ɗakinsa na karatu, ya je ya zauna ya fara rubuta dukkanin ƙa'idoji da kuma wanda zai yi nasara. Washe gari da safe kakan bai bar mutane sun ci gaba da jira ba, ya gama rubutu a wannan littafin da yake gabansa.
Sunan wanda ya yi nasara da makin da ya samu. A nan kuma kakan ne yake karanta wa dukkanin alƙalan da suke ƙarƙashinsa da manyan mutanen gari wanda ya yi nasara. Jikana Sani Aminu ɗan gidan ɗana Audu Oduduwa shi ne ya yi nasara. Gari ya cika da hayaniya, shi kuwa kakan dawowa ya yi gida ya kwanta yana jinyar ɗan ragowar jikinsa kafin rai ya yi halinsa. Ba jimawa mutanen garin suka cika da mamaki, amma dai daga ƙarshe kakan bai musu bayani ba. Ya bar su kowa ya fahimci dalilin da ya sa ya yanke wannan hukunci. An ɗauki lokaci mai tsayi ana samun rashin jituwa kafin dai daga ƙarshe kakan ya fitar da sanarwa. Abin da yake buƙata yanzu shi ne wane ne zai ji tausayin marayu, sannan kuma wane ne zai zamanto cewa yana tausaya mabuƙata, ba wai wanda zai juyar da gidan ya zama gida na kasuwanci ba. Tunda yake dai duk da yana kasuwanci, amma ainihi tausayi ne ya taso da shi ya kai shi matsayin da yake kai.